Ɗazu na ga wasu ‘yan Shi'a sun rubuta, wai Hindu, matar Abu Sufyan, wacce tana daga cikin masu jagorantar yaƙin Uhud cikin safin kafurai, wanda ita ta kashe Hamza, ko bawanta ya kashe Hamza, kuma ta yi musla da shi, yana cewa ai kafura ce. To in banda dai harkar taɓewa irin ta Shi'a, menene to in da kafura ce sa'an nan kuma ta zamanto musulma? Me mushkila a ciki? Mutum ya zamanto hatsabibin ɗan fashi ko ɗan kidnapping ko wani mazinaci, daga baya kuma ya tuba ya kyautata musuluncinsa, sunansa musulmi, mai matsala kuma an ce ka yi ta masa gori? Kuma yawancin sahabban duka sanannu tuba suka yi. Shi kansa Ali ibn Abi Talib ai tuba yi daga kafurci ya dawo musulunci. In ka karanta tarihinsa, abin da za a ce shine farkon wanda ya tuba cikin yara da ba su balaga ba. Shine farkon wanda ya tuba cikin yaran da ba su balaga ba. To menene a ciki? Gyatumarsa Fadimatu Sa'adiyya Al-Hashimiyya, matar Abu Talib, ita ma tuba ta yi, gyatumarsa tuba ta yi daga kafurci ta dawo musulma, ko musulma ce har abada har kullum, tana daga cikin sahabbai. Nana Khadija, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko, tuba ta yi daga kafurci zuwa musulunci, ta zamanto abin kirki. Haka sauran sahabbai, su Abubakar, su Umar, su Usman, tuba suka yi, da ba musulmi ba ne, kafurai ne su suka tuba. Kuma ana tuba ma daga kafurci, daga baya Allah madaukakin sarki ya nima mutum ya zamanto manzo annabi. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, Annabi Ludu ya karɓi imani ne a hannun Annabi Ibrahim, tuba yi a hannun Annabi Ibrahim, ya karɓi musulunci. Daga baya Allah ya masa baiwa, ya bashi annabci, ya bashi manzanci, ya aika shi zuwa ga mutanen nan masu mummunan aiki na luwaɗi. Kai, shi akwai wauta, akwai shirme. Mutum ya zama bayi da wani abu, addininsa shine warware abin da Alƙur'ani ya zo da shi da kuma ingantattun hadisai, da zagin magabata, wannan shine ginshikin addini.